Kuma wannan kuma yana cikin mu'ujiza har yanzu da sababi da za ka yi amfani da shi wajen raddi ga waɗannan mutane masu irin wannan soki burutsu. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bar shi shekara 40 sannan wannan wahayin ya zo. Shi kuma wannan wata hikima ce ita ma, a bar mutane su san shi a haƙiƙaninsa. An san shi, an san haihuwarsa, an san rayuwarsa, an san renansa, an san wa ta shayar da shi, wa ya rene shi, da wa da wa ya yi mu'amala, kiwo da ya yi, tafiye-tafiye da ya yi, ina ya je, da wa da wa suka haɗu. Shin ya je wani wuri inda ake koyar da karatu har ya ji labarin mutanen baya har ya haddace? Duk waɗannan abubuwan Allah ya tsare, an san shi, an san komai nasa kafin shekara 40 ɗin nan. Don haka ba a san shi da rubutu ba, ba a san shi da karatu ba. Kawai sai gashi yana karanto maganganun da ba a taɓa ji kuma kafin wannan shekara 40 ɗin yana yin irinsu ba. An san cewa ba zancensa ba ne. Ana jin zancen, an san zancen wanda ya aiko shi ne, tunda ana zancen halitta. Bai taɓa ƙarya ba, don haka ya za a ce mun halicci sammai da ƙasa? Ko? Allah ya tsabtace shi daga yin ƙarya, bai taɓa yin ƙarya ba, kuma har kafiran da suka rayu da shi sun sani. To za a yi zo ya ce, inda ƙur'ani daga bakinsa ne, ya zo ya ce mun halicci ɗan adam, mun yi kaza da kaza, labarin Fir'auna, labarin annabawan da suka gabata, za a ce a ina ya san su? Ko ba haka ba ne? Amma tun da Allah ya bar shi ba rubutu ba karatu, ballantana a ce a Bible ya karanto a gun waɗanda ba musulmi ba a wancan lokaci, Ahlul kitabi, sai Allah ya sanya shi bai yi karatun ba, bai yi rubutu ba. Shi yasa Allah ce idan da haka ta faru, lartabal mubtilun, da mabarnata sun yi kokonton wannan abin da ka zo musu da shi. Da haka hikima ce ta Allah ta sa ya bar shi ba rubutun ba karatu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.